Masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum a cikin wannan shiri na lafiya. Shirin da ke wayar da hankalin ku masu kallo da sauraro akan abin da ya shafi cututtuka, yadda za a yi rigakafin su da kuma yadda za a sha magani a warke. To a wannan makon muna tare da Dr. Fatima Inusa Anga, ƙwararriyar likita a cibiyar bada magani ta nan birnin tarayya Abuja, wato FMC. Likita, a madadin masu kallo da sauraro mune miki barka da shigowa.
Na gode, kuma ni ma ina murna da shigowa wannan filin wasa.
To madalla. To likita, wannan makon za mu taɓo wato wata cuta da yanzu za a iya cewa ta fara zagaye duniya, ita ce monkey pox, wato ƙyandar biri. Shin likita, ita wannan cuta ta ƙyandar biri ya asalinta ike ne?
Ok, monkeypox, bi ma'ana a Hausa ƙyandar biri, cuta ce da ta fara a 1958.
1958 kenan.
Eh, tabbas. Kuma wannan cutar ta fara ne an yi isolating ɗinta, bi ma'ana an samu cutar ne a cikin group na monkeys. Biri kenan.
A cikin jinsin birarruka kawai iya nan aka same ta a lokacin.
Yawwa. Eh, a lokacin, a 1958. To a wannan lokacin ba a ɗauka shi da wani muhimmanci ba sosai sabida babu ɗan adam da yake da shi a lokacin. Sai 1978, 1970, sorry, da saba'in kenan, a Democratic Republic of Congo.
1970
Sai aka samu mutum ɗaya.
A Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo.
Congo, Eh, haba, haka.
kenan, haka.
Sai aka samu mutum ɗaya da ya kamu da cutar monkeypox. Daga nan sai cutar ya fara yaɗawa a garuruwa da dama a duniya. Nigeria, Sierra Leone, har sai da ta kai US, UK da kuma wasu garuruwan Afirka. So da aka samo cutar, sai tunda ya fito a jikin ɗan adam, sai aka ce to bari a duba a yi research akan wannan cutar.
Wato tunda ta bayyana da a jikin biri take, sai ta zo sai ta bayyana a jikin ɗan adam.
Me yake? Ɗan adam.
Daga nan sai aka ga bari a yi bincike.
Eh, tabbas. So da aka fara bincike akan ciwon, sai aka gano cewan aka ba ma sunan cutar monkeypox tunda tun asali daga jikin monkeys aka samu. Amma yanzun haka sai aka gano cewan ba monkeys ba ne kaɗai suke ɗauke da wannan cutar. Akwai wasu dabbobin ma da za a iya samun cutar a cikinsu, kamar ɓera, kamar kuma akwai wani dabba da ake ce da shi squirrel.
Na ji. Haka, kaman kurege kenan?
Yawwa.
Haka.
To ana iya samun cutar daga jikin waɗannan.
Ba kurege ne squirrel ba. Squirrel ɗin dai. Mu je.
So da squirrel. So da aka zo sai da ya bayyana haka, sai aka fara further bincike akan cutar. Sai aka samo cewan mutum ɗan adam yana iya samun cutar nan ne daga dabbobi, daga kuma ɗan uwan shi ɗan adam mai cutan.
Mutum da mutum kenan.
Tabbas. So da kuma daga cin naman dabbobi da suke da cutan. Aha, da kuma in dai har kaman aka samu mutum yana da cutan ya kwanta a wuri haka, to shi zanin gado ko kuma kujeran da mutumin ya zauna, in ka zo ka zauna a wurin zaka iya kamuwa da cutan. Contact to contact kenan ake cewa. Aha. Cutar kuma yana iya yaɗuwa ma ta hanyar respiratory tract, kamar mutum zai iya sheƙa, ko kuma in ka taɓa da bakinka ko kuma hannunka ka sa a baki ko a ido, zaka iya kamuwa da cutan. To shi wannan cutar yana manifesting ne kaman akwai daga lokacin da mutum ya ɗauki ƙwayan cutan zuwa lokacin da zai bayyana, muna kiran shi incubation period. To wannan
Likita, kenan daga sanda cutar ta shiga jiki zuwa sanda za ta yaɗu ko ta girma ta bayyana kenan, shine wani
incubation period. To kuma wannan lokacin kwanaki 5 zuwa kwanaki 21. Eh. To bayan kwanakin 21, in dai har ƙwayoyin cutar suka shiga jikin ɗan adam suka yaɗu a jikin shi, sai su fara me ake ce da shi manifesting, bayyana kenan da symptoms. To wa'annan symptoms ɗin shine zaki ga cewa mutum yana complaining, zai rinka cewa yana da kaman ciwon kai, ciwon jiki, zafin jiki, Kasala haka na jiki da sauransu. To bayan wannan wa'yannan symptoms ɗin nan suka bayyana, mutum ma sabida yanayin yadda akwai malaria a Najeriya da kuma Africa da sauransu.
Haka, zazzaɓin cizon sauro.
Yawwa, za ka yi tunani kaman ko ƙila zazzaɓin ciwon sauro ne ya kama ka, amma kuma shi ma yana iya bayyana haka. To bayan kwana 3 da wa'yannan symptoms ɗin suka bayyana, to sai ki ga cewa ƙurarrajen sai ya fetso a jikin mutane. To in ya fetso daga sama har zuwa ƙasa, ko ta ina yake iya affecting. Kuma ƙurarrajen za ki gansu ne kaman suna nan kaman ba su dai yi girma sosai ba, ‘yan ga su nan dai da kuma ruwa a ciki.
Haka suke.
Yawwa. To bayan in suka bayyana haka, sai ki ga cewa mutum at that point ana iya cewa mutum zai iya transmitting cutan kenan.
A wannan daga sanda, likita, in na fahimce ki, daga sanda ƙwayar cutar ta bayyana, in ta gama game jiki, shine sai waɗannan ƙuraje masu kama da haka dai, ga su nan kamar yadda hoto yake nunawa, sai su bayyana. To da zarar wannan ƙwayar ƙuraje sun bayyana, to an zo lokacin da mai ciwon zai iya yaɗawa na kusa da shi kenan.
Zai iya Tabbas haka.
Na'am.
To in ya yaɗa wannan cutar, to in dai har ya kai wannan stage ɗin, yana iya zama ne a jikin ɗan adam har a ce kamar sati 2 zuwa wata 1.
Kan ta bayyana?
A'a, bayan ya bayyana kenan.
Bayan ta feso kenan.
Eh, tabbas. To wani lokaci za a iya samu cewan cutan da kanshi zai iya mutuwa, da kanshi zai tafi. Wani lokaci kuma sai ya zamanto worse to the extent da zai iya kashe mutum.
To likita, kafin mu zo ga tsananinta har mu gangaro mu shiga zancen magani. A da farko kin faɗa kin ce ga iya daga sanda cutar ta shiga jiki ga lokacin da take ɗauka kafin ta game jiki. To likita, banda wancan alamomi na zafin jiki da kasala wanda yawanci mutanen mu mun saba, mu da mun ji wannan mutum zai kai ƙafarsa cibiyar shan magani ya ce haɗa min maganin malaria.
Malaria.
To kin ga za a iya cewa cutar ba ta da bambanci da sauran cututtuka da aka saba da su. Zazzaɓin cizon sauro ne, a ko wani baƙon abu ne ya shiga jiki kamar yadda kuke faɗa. Likita, banda wannan alamu na zazzaɓi, kasala, shin ko wannan cuta ta ƙyandar biri tana da wata alama?
Eh, to alaman da ake amfani da shi a bambanta da sauran cututtukan shine wannan ƙurarrajen da yake fetsowa a jikin mutane.
Wato har sai in sun feso sannan ne za a tantance.
Eh, za ka iya cewa gashi abin da yake faruwa. Amma ana yanzun haka sabida an gano cewan cutar ta fara yaɗuwa, ana encouraging cewa in aka zo asibiti, in dai mutum ya zo asibiti ka samu wa'yannan symptoms ɗin na ciwon kai na wannan, in ka tafi asibiti yanzu haka ana yi ma likitoci da other healthcare workers magana akan cewa Yawwa, in suka ga haka su yi me ake ce da shi, test.
Yaɗuwa. Da sauran jami'an lafiya. Gwaji.
Yawwa, a yi gwaji na monkeypox. To shi kuma gwajin monkeypox ɗin ma shi ma yana ɗaukan lokaci, kuma specialized gwaji ne. Za a iya cewa ana samu ne a irin wurare kamar irin su US, su UK. Yanzu dai a nan kasan dai zan iya ce to ba zan dai ce dai ba a yi ba complete.
To yanzu a wannan gaɓa likita, idan masu sauro da kallo sun fahimce ki. Ita dai wannan cuta ta ƙyandar biri da ta ke neman game duniya ba ma a tantancewa ita ce har sai waɗannan ƙuraje sun feso.
Tabbas.
To idan suka feso kuma in an je asibitin ma, idan da farko ka je kafin ta feso, zuwa yanzu kayan gwajin ma ba su wadata a nan yankin ba tukunna.
Yawwa.
To a haka ake. Na'am. Saboda yanzu mutum dan ya shiga asibiti, tunda yawanci idan aka samu ɓarkewar cuta irin wannan kukan ja hankalin mutane cewa su zo a gwada su.
Amma dai ana
So mutum kawai dan ya bushi iska ya taho ya ce ku gwada shi, babu kuma da wannan kayan.
Gaskiya for now dai kam ba a cika irin wannan gwajin a asibiti.
To likita, ina mafita kenan?
To yanzu dai abin da ake advocating, kin san akwai wannan cutar na monkeypox yana kama da akwai wani cuta da aka yi kwanakin baya da yanzu haka gaba ɗaya babu a duniya, smallpox sunan shi.
Farankama kenan.
Yawwa.
Haka.
To in kika tuna a lokacin nan akwai mutane da dama da aka yi musu vaccine na smallpox.
Sosai.
To wa'annan mutanen bincike ta nuna cewa irin wa'annan mutanen ba sa iya kamuwa da monkeypox virus.
Ikon Allah.
Amma yanzu haka a cikin dai duk binciken da ake yi da sauransu na prevention na cutan, sai aka samu a US cewa akwai wani kamfani da yanzu haka suna aiki akan vaccine da za a iya bayar.
Na kariya.
Likita, kafin mu je ga batun Wannan rigakafi, tunda ko ke ma kin ce suna aiki yanzu haka.
Vaccine.
Kuma likita, ita wannan cuta yanzu a iya cewa nema take ta zama ruwan dare. Yawwa. To kamar waɗanda suka wanda ya taɓa yin cutar farankama ɗin, ya danganta da yadda ake kira, wasu ce mata baƙon dauro, wasu su ce farankama, da turanci kuma ita ce Smallpox.
Smallpox. Eh. Ina baƙon dauro, ina measles.
Measles shine baƙon dauro ko? Yawwa.
Wanda ya san na
Wacce ake cewa dai farankama.
Eh, ina ga dai farankama ne.
To, farankama. To yanzu wanda ya kamu da wannan ciwon, yanzu in aka ga ƙurajen sun feso, a gida kawai a iya neman maganin da isha na farankama a bashi?
A'a.
Me shawara?
Yanzun haka babu ma maganin smallpox. Sorry, da monkeypox. Shi wannan ƙyandar biri babu magani. The only thing da ake iya yi shine za a yi isolating mutumin. Kin tuna lokacin da aka fara maganan COVID-19, ana ta magana, yawwa.
Ka killace mutum.
Isolation. To za a killace ka. Kin san da kin kika tuna daga farko da na fara magana na ce cutar za ta iya zama kaman for 14 days zuwa one month.
Na dakatar da ke na ce za mu dawo.
Yawwa.
To likita, mu koma zancen da na dakatar da ke. To zai idan aka samu wannan ciwo ya bayyana, tana ga nan a hoto ci ƙuraje ne ba masaka tsinke a jikin mutum. Aka kawo sai aka matakin farko kuma nan a cibiyoyin lafiya, asibitittuka, killace mutum kuke yi.
Eh.
Na'am. To likita, su kuma mutanen da mutum ya yi ta'ammali da su a gida fa?
Haka muke yi.
Tunda kin ce har zanin gado akwai cutar a jiki, za a iya ɗauka.
Tabbas, ko kuma ma in ka taɓa mutum ko ka jikinka da na mutumin ya sha, ka shafa jikinka a jikin mutumin, duk zaka iya kamu da cutan. So duk wa'annan wanda sai a yi, akwai abin da muke ce da shi contact tracing. Za a bibbi duk wa'anda mutumin nan ya yi contact da su, duk za a ba da shawara akan cewa a yi isolating ɗinsu. To kin ga wurin da incubation period kuma zai yi amfani kenan. Za ka killace mutumin nan ne har zuwa lokacin da kake tunani virus ɗin zai iya bayyana.
Inda cutar za ta
Tsakanin 5 days to 21 days. In dai har mutumin nan bai bayyana cutan ba, to zai iya shiga cikin jama'a. In kuma ya bayyana, to shi ma ɗin ma sai a killace shi a wuri ɗaya. Su waɗanda aka killace su, asalin masu cutan, abin da muke yi kawai dai muna treating ne abin da ake ce da shi symptom management. Muna treating symptoms ɗin ne da suka yi presenting da shi.
Kuna ƙoƙarin wato yi wa alamomin da suka bayyana, su zazzaɓi, kasala, kuma su ba da maganin su.
Yawwa, da sauransu, to su ɗin ne za ka yi treating. Za ka ɗan iya ka ba da, ko akwai abin da muke wasu antiviral medication da muke bayar tunda smallpox virus ne. Za ka iya ba da su antiviral medication, akwai wani da muke ce da shi cidofovir, za ka iya ba da shi, ko kuma akwai wasu other kamar paracetamol ka ɗan rage fever haka, ko kuma ma za ka iya yi ma mutumin test ko na malaria, zai iya yiwuwa shi ma zai iya zuwa tare da malaria. Akwai kuma wa'anda akwai group na mutane kuma da ake ce da su, su ne suke nan kamar susceptible, irin mutanen da za su iya Yawwa, masu saurin kamuwa.
saurin kamuwa.
To kin ga da yara da mata masu ciki da kuma irin wanda suke da cuta da daman yana nan a jikinsu for a long time, kamar su HIV, masu karya garkuwar jiki.
Mai ƙanjamau, mai ciwon siga.
Yawwa, duk wa'annan cuta.
Mai sankara. Wanda dai duk garkuwar jikinsu dama ba ta da ƙarfi sosai.
Yawwa, to irin wa'annan mutanen daman asali su ne masu iya kamuwa da cutar da sauri, da kuma irin wanda basu samu an yi musu vaccine na smallpox ɗin nan ba da muka yi bayani.
To likita, a cikin bayanin da kika yi mana kan mu huta, kin bayyana cewa akwai mutanen da wato suke da a suke da barazanar saurin kamuwa, kamar wanda yake fama da wani ciwo, duk dai wanda garkuwar jikinsa ta ɗanyi ƙasa. To likita, abin da bamu tambaye ki ba shine, shin wannan cuta ta ƙyandar biri a ina aka fi samun ta? Kamar mu a nan Afirka, an fi samun ta tsakanin mutanen da suke karkara kenan, mutanen da suke ƙauyuka inda suke da wahalar ruwan sha da rashin kyakkyawan muhalli, ko ko an fi samun ta a cikin birane inda ke da tarin mutane sosai?
Eh, to za a iya cewa illa za ta fi bayyana a cikin mutanen da ba su da abubuwan kula sosai, kamar irin rural area kenan da muke faɗa.
Ƙauyuka kenan.
Yawwa. Kuma the reason is that sabida illa za a iya ce irin su dabbobin da muka yi bayani a kai, kamar su monkey da su ɓera da su squirrel ɗin da na faɗa daga beginning, za a iya samun su more a irin Yawwa, ƙauyukan nan.
ƙauyuka.
Amma su ma waɗanda suke birni, in dai har aka samu akwai wanda Ya je akwai mai cin naman wa'innan dabbobin, yawwa, Kaman bushmeat kenan, irin masu son cin bushmeat, ko kuma a samo wani wanda ya taho daga ƙauye ya shigo birni da wannan cutan, to zai iya yaɗawa a cikin birni.
Wa'innan naman daji haka da kika faɗa. Sosai. To abin da ya sa na taɓo batun shin ina ne wannan cuta ake sa ran za a fi saurin kamuwa ko kuma aka fi samun ta shine, yanzu idan tunda ko ku a likitance zuwa yanzu babu magani da aka ajiye aka ce wannan shine maganin wannan cuta, kama har rigakafin ta, ballantana a zo ga magancewa. To kuma mutane muna da wata ɗabi'a ta duk ciwo wani yana nan zai ce miki sha magani kaza. To daga lokacin da kika faɗi cewa in ta daga sanda cutar ta shiga zuwa kwanaki kaza ƙurajen za su fito. Daga sanda suka yi wannan fesowar, kin san idan a karkara ne, abu na farko da za a yi, tunda asibitin nan ma babu shi a kusa, za a ga bari a je a siyo magunguna, manyan magunguna a dinga sha kamar su antibiotics da sauransu. Ban san ba likita ko kina da abin da zaki ce akan wannan.
Eh to
Zan so in ja hankalinki akan cewa duk wanda yake da mutum ya ga yadda cutar nan ta feso, to fa zai yi duk abin da zai yi na ya nemo magani ya ba wannan mara rashin lafiya.
Eh tabbas tabbas.
Ƙuraje ne ko ina suke fitowa.
Eh. To kin ga na ɗaya shawarar da zan bayar shine in dai har ka ga cewa kana zazzaɓi, a nan dai ba za mu dai hana mutane shan maganin malaria ba, tsakani dai da Allah ba za mu hana su ba, amma in dai har kai treating malaria ka ga cewa baya tafiya, ka je ka samo ko wani antibiotic daga wani wuri ka sha ka ga cewa baya tafiya, to shawarar da zan bayar shine ka tafi asibiti.
Na'am.
Ka je asibiti ko a cikin karkara kake, akwai asibitin da gwamnati ta ɗan yi, irin ana ce da shi primary health care.
Haka.
To wani lokaci in ka je wurin, yawwa, za ka iya samun, ko baka sami likita ba, za ka iya samun ko nurse haka wanda dai take da ɗan ilimin cutan.
Guraren shan magani. Jami'ar jinya haka.
Yawwa, to kin ga in har aka samu aka gano da wuri, za a iya isolating ɗinka ko kuma a ajiye ka a wani wuri da za a ɗan rinka kula da kai, a duba ka har sai lokacin da me ake ce da shi symptoms na cutan za su ƙare, ko me ake cewa, yawwa, za su ragu.
Haka, za su ragu ko za a warke.
Aha.
To likita, bari in ɗan daɗa mayar da ke baya. Tunda kin ce idan wannan cuta ta bayyana, abu na farko da ake yi ko da an zo asibiti, killacewa, matakin killacewa na farko shi ake ɗauka. A ware mutum wanda zai shiga gurinsa ma, shi ma in zai shiga sai an ɗau mataki a kansa.
Eh. Sai exactly, ko kuma a killace ka gaba ɗaya kamar dai na COVID-19.
Kamar yadda aka yadda aka yi lokacin annobar corona.
Yawwa, to haka.
To likita, duk dai abu ne da kin san cewa muna da ɗabi'u wasu iri. Yanzu kana da mara lafiyan da ka ga wannan cuta ta lulluɓe shi. To zancen ka ɗauke shi ka kai shi wani ɗaki can a bayan gida ko a wani gefe ka rufe shi shi kaɗai. A yadda kika san sha'anin al'adunmu da zamantakewar mu, mu komai a tare muke. Shi ma kin san abu ne da yake da kaman wahala.
Gaskiya kam kuma.
To zan so a wannan gaɓa ki daɗa wayar da kan masu kallon mu da saurare.
To a wannan situation ɗin gaskiya ko ni ma is going to be a very tight situation, ba zan iya ce eh ka yi haka ba. Shi yasa kika ga nake emphasizing akan cewa in ka ga haka, in za ka iya ka ɗauki wannan mutumin kawai ka kai shi asibiti.
Na'am.
To kaga in ka kai mutum asibiti, a asibiti za a iya killace tabbas.
Baka ga me aka yi ba. Haka.
Kin ga shi is safer.
Haka.
Kuma ko ina ne kake yanzu dai a Najeriya nan, na san cewa insha Allahu za a iya samun asibiti kusa da kai da za ka iya zuwa, ko primary health care center.
Haka.
In ka kai mutumin nan, in ba za su iya ba, za su iya, akwai abin da muke ce da shi referral. Za a yi referring ɗinka ka kai wannan, aha.
Haka. Ka kai wani asibiti, a tura ka wani asibiti.
To kin ga is safer a wurin.
Haka. To likita, ga dukkan alamu dai ita ma wannan cuta ta ƙyandar biri cuta ce da ya kamata masu kallo da sauraro kowa ya yi abu mai yiwuwa wajen ma ɗaukar ka kiyayi ma kar ka je kusa da mai cutar.
Eh, eh.
Domin idan mun waiwayi baya lokacin da annobar corona take nan, ai wani lokacin akan tafi da mara lafiya ma a rasa asibiti.
Eh.
To ita wannan cuta ta ƙyandar biri a lokacin da ƙurajen nan suka feso ga yadda suke, likita kin san yadda suke a hoto da yadda kuma ku tunda aikin ku ne.
Eh.
Asibitin in an je ana karɓar mutum?
Za a karɓe ka tabbas, sabida me, su ma'aikatan da suke asibiti ai an koya musu yadda za su yi su karɓi irin masu wannan cutan.
Na'am. Haka.
In suka ganka, in dai aka kai shi a asibiti, sun ga cewa a lokacin da aka kawo wannan mutumin ƙwayoyin sun riga sun fetso, su sun san matakin da za su iya ɗaukawa su karɓi wannan patient ɗin, kuma a ajiye shi a ɗaki ko kuma a killace shi a ɗakin da zai samu magani har zuwa lokacin da
A ɗakin da za ku dinga Kula da shi.
kula da shi. Eh, tabbas. Kuma dai sai dai yadda dai na faɗa from the beginning, sai dai kawai dai a kula da symptoms ɗin da cutar ya zo da shi. Amma dai wai a ce dai ga maganin da zai curing ɗin shi, gaskiya har yanzu ana kan bincike a kai, ba a samu ba tukunna.
To masu kallon mu da sauraro, ƙalubalen ku kun dai ji yadda ƙwararriyar likita a Dr. Fatima Inusa Anga take daɗa jaddada cewa ita fa wannan cuta, mataki kawai na kariya ko kuma na magance ta shine wato ai ƙoƙarin kar ma a kamu da ita ɗin. Kuma tun da farko likita kin ce ana iya ɗaukar ta har ta numfashi. To likita, idan masu kallo da masu sauraro, wato mun bibiyi abubuwan da kika faɗa, cutar nan zuwa yanzu a ce ta fantsama har a nan yankunan mu na ƙasashen Afirka. To likita, daga lokacin da wannan cuta ta shiga zuwa bayyanarta da sauransu, ita dai wato in ba a kai ga samun magani ba, ana iya asarar rai kuma ana iya warkewa. To ana iya nakasa, tana nakasa wata gaɓa ta jiki ko dai sai asarar ran?
Eh to, yanzu dai za a iya cewa complication kenan ake magana a kai, ko abin da zai iya haifar da shi bayan Yawwa, to yanzu dai an samu kamar mutum zai iya makance.
Sakamakon ciwon. Bayan ya warke kenan?
Eh, sabida yana affecting idanu, yana iya shiga har cikin idon mutum. Eh, zaka iya makancewa, sai kuma irin tabon da zai bari a jikinka. Yawwa, da kuma in dai har ya shige Yawwa, ciki ko kuma respiratory tract ake ce da shi.
Ciki. Hanyoyin iska kenan.
Yawwa, zai iya janyo, akwai abin da ake ce da shi bronchospasm, to shine har yake janyo har mutum a rasa rai.
To likita, banda bayyana da take a fili haka a buɗe, ciki ma tana fitowa ne?
Za ta iya affecting ciki, saboda akwai research ɗin da aka yi aka gano cewa yana bi hatta cikin me ake ce da shi, lining dai na GIT da me ake ce.
Hanyoyin iska kenan da jijiyoyi na
Yawwa, hanyar iska da hanyar cin abinci duk yana bi. So zai iya yiwuwa akwai ma a ciki. Ba kawai abin da ake gani ba ne a surface.
Na'am. To likita, lokacin da aka yi fama da annobar corona, ana saka takunkumin toshe hanci, kuma an ɗauki matakai na wanke hannu da shafa sinadarin nan mai kashe ƙwayoyin cuta, sannan kuma an ɗauki mataki na rage zama guri ɗaya na cunkoson jama'a. Ganin yadda wannan cuta take a yanzu, kuna ba da shawarar a yi a koma wancan abu na toshe hanci da wanke hannu ko kuwa?
Eh to, wannan dai gaskiya ba a bada wannan, babu takunkumi akan toshe hanci. Amma za a iya advising ɗinka akan wanke hannu da irin hand sanitizer kenan ake nufi, da kuma ka yi avoiding cin bushmeat.
Na wannan nama haka da
Bushmeat ɗin da yawwa, naman su monkey, duk wani dai naman da aka ɗauko daga daji da baka san ya Da biri da kuma ɓera da kuma shi wannan squirrel ɗin nan da na yi magana a kai, saboda waɗannan dabbobi ukun nan su ne aka samu virus ɗin a cikinsu.
su biri daga daji.
Amma duk dai akwai dai wasu dai da ƙila har yanzu ba a gano ba, gwara dai to be on the safe side, gwara ka ci naman da ka saba ci.
To zuwa yanzu likita, cutar ta kai ina da ina a Najeriya?
Yanzu dai the last case na cutar da aka samu last year ne.
Ciwo na ƙarshe, na ƙarshe kenan.
Yawwa, na ƙarshe kenan da aka samu last year, a 2021 kenan aka samu. A Lagos, yawwa, a Lagos da Bayelsa da Edo har da FCT ma.
2021, bara kenan. Nan birnin tarayya.
Eh, birnin tarayya duk an samu. To a cikin cases ɗin da aka samu, ina ga an samu mutum ɗaya ne ko da ya warke or so. Sauran dai gaskiya aka samu su mortality, kaman sun rasa rai, eh.
Duk sun mutu. Na'am. To likita, kawo yanzu da muke wannan shiri da ke, tunda kin ga yanzu a duniya wannan cuta tana ɗaukar hankali. A nan Najeriya, Najeriya ta shiga cikin ƙasashen da suke cikin fargaba.
Eh to, zan ce dai according to WHO, that is Yawwa, ta duniya kenan.
Ita hukumar lafiya ta duniya.
Research ɗinsu ya nuna cewan cutar dai tana nan, amma gaskiya bata yaɗu to the extent ɗin da za a ce za ta iya fargaba mutane a duniya gaba ɗaya ba.
Na ji.
Amma aka ce ko da case ɗaya ne na cutar nan aka samu, Abu ne mai muhimmanci da kuma ya kamata a ɗauke shi da muhimmanci sosai, sabida cuta ne da yake iya yaɗuwa within a very brief period of time, sabida hanyoyin da yake yaɗuwa.
To a ƙarshe likita, me zaki ce da masu kallon mu da?
Jan hankalin da zan yi akan cututtuka ne gaba ɗaya a duniya. Akwai cututtuka da dama banda monkeypox ɗin da muke da shi, akwai su COVID, akwai HIV, akwai meme, cututtuka dai da dama. Kuma nasihan da zan bari yau akai shine, kowane irin cuta dai, prevention is always better than cure.
Ita rigakafi ta
Yawwa, ta fi magani. So in dai har aka samo wannan rigakafin wannan cutan, the advice ɗin da zan iya bayar shine a yi ƙoƙari a samu a yi rigakafi, sabida it's always better.
Rigakafi da ya fi Kuma a ɗau matakan da ba za ta yaɗu saurin yaɗuwa ba.
Ya fi magani. Yawwa, duk su matakan da ba za ta yaɗu ba.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, kun dai gani kuma kun ji yadda ta kasance a cikin wannan shiri na Lafiya Jari, inda a wannan makon muka gayyato Dr. Fatima Inusa Anga, ƙwararriyar likita a cibiyar wato magani ta nan Abuja, wato FMC. Likita, a madadin masu kallo da masu sauraro, mun gode.
Ni ma ina godiya sosai.
To madalla. Masu kallo da sauraro da kuma masu bibiyan mu a kafafen sadarwar zamani, muna nan dai akan shafinmu na wato Facebook, inda za ku same mu akan Farin Wata TV. Kuna iya kuma aiko da tambayoyinku da kuma ra'ayinku game da wannan shiri. Sai mun ji daga gare ku.